الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma sai aka samu cikas a cikin faruwarsa. To kai da ka sai haja sai aka baka zaɓi, in ka ga dama ka zartar da kasuwancin ya tafi haka, ka haƙura da aibin da ka samu ciki. In ka ga dama kuma ka rushe kasuwanci ya rushe. Wani lokacin ko ba aibi ba ne ba, dama ce kawai shari'a ta baiwa dan adam, shi mai haja ko shi mai sayan haja. To dai za mu ga ƙarƙashin hadisin da ke nan gurin wani irin nau'ika na khiyar za mu samu. Kuma wannan darasi ne darasi na 66 ko? An Ibn Umar radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Shi kuma ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce idza tabaya ar-rajulani, idan mutum biyu suka kulla cinikayya, fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, kowane ɗayansu yana da zaɓi, ma lam yatafarraqa, matuƙar busu rabu ba, wa kana jami'an, duk biyan suna haɗe. Ka saya, na sayar, ga kuɗi na baka, ga haja ka bani, matuƙar muna haɗe a majalisi guda ba mu rabu da juna ba, ko da awa ɗaya muka yi, matuƙar ba mu rabu ba, ya halatta ka ce kai ga kuɗinka ba na haja ta na fasa. Ya halatta in ce kai ba ni kuɗi na ga hajar ka na fasa, matuƙar muna haɗe ba mu rabu da juna ba. Wannan shine malaman fiqh suke kira khiyarul majlis. Khiyarul majlis, matuƙar kuna majalisi guda aka kulla cinikayya, in dai ba a rabu ba, to ya halatta kowane ɗaya daga ciki ya fasa, in ya ga dama ya fasa, ya ce shi ya fasa a bashi kuɗinsa, ko ya ce shi ya fasa a bashi hajarsa. An gane ko? Wannan hadisi ya ce malam ya tafarraka, a wannan hadisin ya ce malam yaftarika. To duka dai ma'ana tana komawa ɗaya, ko da yake waɗansu malaman lugar larabci sukan ce akan ce at-tafarruq idan ya zanto tafarruqun bil abdan, al-iftiraq kuma wato yaftarika idan ya zanto tafarruqun bil aqwal. Dan haka sai malamai suka yi saɓani, menene rabuwar da annabi ke cewa matuƙar busu rabu da juna ba? Shin rabuwa da gangunan jikinsu ko rabuwa ta hanyar zance? An gane ko? Imam Malik ibn Anas tare da waɗanda suka bi bayansa suka ce rabuwa ta hanyar zance. Shi yana ganin idan muka kulla cinikayya a halin yanzu muna da zaɓi yayin da muke cewa a rage ko a ƙara, a rage a ƙara, amma da zaran ciniki ya riga ya wajaba, na riga na ba da kuɗi, ka ba ni haja, mun bar wannan zancen da kasuwanci mun shiga wata hirar duniya, ko da muna wuri guda yanzu ba hali, babu khiyarul majlis. A wurin Imam Malik ibn Anas ya ce shi babu khiyarul majlis. Amma su sauran malamai fuqaha sai Imam Ahmad bin Hanbal da su Auza'i, can kafin su Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da su Abu Huraira da su Sa'id ibn al-Musayyib cikin manyan tabi'ai da su Ata bin Abi Rabah suka ce a'a, matuƙar kuna zaune a wurin ko da kun shiga wata hirar duniya, amma dai ba kuna wuri guda ba, ko da kun yi awa ɗaya ko da kun yi awa biyu, matuƙar gangan jikin ku bai rabu da juna ba, to lallai kowane ɗaya yana da dama ne ce ya fasa kasuwanci, domin tafarruqul abdan ake nufi ba tafarruqul aqwal ba, wanda wannan zance shine yafi ƙarfi, saboda Abdullahi dan Umar marwayacin hadisin haka ya fassara hadisin. Ka'ida kuma da malamai suke da ita shine rawul hadis idza fassara al hadith bima yuwafiqu zahirahu fa tafsiruhu maqbul ko fa tafsiruhu hujja. Shi marwayacin hadisi in ya fassara shi da abin da yake dacewa da zahirin lafazin hadisin, to tafsirin sa ya zama hujja kan tafsirin da wanda ba shine ya rawaito hadisin ba. Yanzu wanda ya fassara masa hadisi ba shi ba, ana fifita tafsirin sa dan shi ya rawaito, li'anna rawul hadis adra bima rawa min ghairi. Wanda ya rawaito hadisi ya fi kowa fahimtar abin da ya rawaito. An gane wannan ko? Sai manzo Allah ce aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar, aw yukhayyir, haka wata riwaya, a wata riwaya aw yukhayyira ahaduhuma al-akhar. Idan an ce aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar, yukhayyir sai zanto ma'tufin ala lam yatafarraqa, ay ma lam yatafarraqa ma lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar. Matukar ba su rabu ba suna da daman zabi na warware kasuwanci ko zartar da shi. In ko ba haka ba, matuƙar ɗaya daga cikin su ba dan uwan shi zabi ba, ma'ana ko da sun rabu da juna, in kafin su rabu shi mai hajar ya ce kaga Ka je gida, in kai nazari kaga cewa ka fasa, ka dawo in baka kuɗin ka. Kaga ya bashi ne zabi. To wannan zabin kila zai iya kance masa kwana. Ka je gida daga nan zuwa gobe, in ka fasa ka dawo da ita. Daga nan zuwa jibi, in ka fasa ka dawo da ita. In bai wuce kwana 3 ba, in ka fasa ka dawo da ita. Amma in wuce kwana 3 ban yadda ba. Kaga wannan zabi ne kuma na biyu. Wancan na ɗazu maganar sa daban, wannan na biyu ba ittifaki ne kuka tsakanin mai saye da mai sayarwa. Tun kafin ku rabu a cikin cinikayyar, a cikin zancen na sai in sai din, na saya na sayar din, a cikin wannan zancen kai mai sayan haja sai ka ce to amma fa ina shakka ne in saya ko kar in saya, amma dai zan saya, amma da sharadin idan na je gida ba sai mun banan da kwana 3 zan dawo da ita. In ya ce ya yarda shikenan, ya baka zabi har kwana 3 kenan. Wannan ba wai sai da aibi ba, kawai ka je gida ka yi shawara ka fasa, ko shi ya ga cewa nan da kwana 3 kila ya fasa ya ce dawo mun da hajata, wannan ba sai da aibi ba, shi in ya ga dama zai iya dawo mun ita. Shine aw yukhayyir ahaduhuma al-akhar, yani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jami'an, hadhihi jumla, aw ma lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar. Ina ana fata an fahimta. Al-khiyar din a nan gurin bil khiyari fil majlis kenan, amma ma lam yukhayyir ahaduhuma al-akhar wannan ya wuce majlis idan an shaddanta ya ji har kwana 3 ko kwanan da suka yi ittifaki. Fa in khayyara ahaduhum al-akhar, idan ɗaya ya baiwa dan uwansa zabin cewa je ka, in ka fasa ka dawo, fata baya ala zalika, suka kulla cinikayya akan haka, faqad wajaba al-bai'u, kasuwanci ya riga ya wajaba. Wa in tafarraqa ba'da an tabaya wa lam yatruk wahidun minhum al-bai'a, idan suka rabu da juna bayan sun kulla cinikayya sai suka rabu, gangan jikin su ya rabu da juna ba tare da ɗaya ya ɗora wa ɗan uwansa sharadi ba, faqad wajaba al-bai'u. Manzo Allah ce kasuwanci ya riga ya tabbata kenan, ya riga ya tabbata. Daga baya baka da daman ka zo ka ce ka fata, ba ku riga ku rabu da juna ba. Shi yasa yana daga cikin abin da Abdullahi da Umar ya fassara hadisin da shi, idan ya je kasuwa wurin ka ya sai haja, dan jin tsoron kar ka fasa, ya san kana da khiyarul majlis, sai ya dan bar shagon ka ya ko taku uku haka sai ya dawo. Ma'ana baka da daman ka ce ka ne, saboda an ce malam ya tafarraka al'an tafarraktuma, domin ya fita daga shagon ka yayi taku nawa? Uku. Wa ma'ana kun riga kun rabu kenan, yanzu ko ya dawo ya cigaba da zama a shagon ku ba hali ka ce ka fasa, khiyarul fataka khiyarul majlis, khiyarul majlis ya riga ya ƙwace maka. Ina fatan kai haƙuri mana, ina fatan kun fahimta da kyau. Wato ina son lokacin da nake magana na tsaro magana daga baki na ban gama karasa ta ba, in kuna tambaya sai ya yanke min gaba ɗaya abin da na tsaro, to sai ku ga cewa ba ku ribaci ba abin da na so in faɗa, domin da an yi tambaya an riga an datse jerin gwanan tunanin gaba ɗaya, an yi da fatin dishi zuwa tambaya, kaga shikenan duk abin da na tsaro sai dai in koma gida da kayana, wanda ya kamata ya saurara bai saurara ba kenan. Amma idan na numfasa na yi kasa geto na riga na gama abin nan kenan, yanzu ina jira in akwai ƙarin mai neman ƙarin bayani to sai kuma a ɗora, sannan kuma sai a ci gaba. Faɗi tambayar ka muke.
Malam, wato misali kamar wasu ɗan kasuwa masu sayan kaya su a wani gwale. Idan misali mutum ya siya abu 120, sai ya bar ma kaya, amma wayansa zai iya zuwa wani wuri ya tambaya ko ya zama siya da ni. Misali in ya bar ma kayan in ya dawo ya halatta ya ce ka fasa in ya bar ma kayan kuma a'a in ya ce ya fasa za ka ba shi kuɗin ko ta baka yadda ba.
Ai tun da kun rabu da juna ciniki ya riga ya wajaba, ba ya ta yo, amma ajiya ya baka, ba ya baka kuɗi ba, ajiya ya baka, yanzu ciniki ya riga ya faɗa ciniki.
Ba ka shinkafa. Kwarai da gaske.
Yanzu wannan abin da ya baka ajiya ne, amma ciniki kun gama shi, ka saya na sayar kun gama, ya baka kuɗi ka watsa cikin durowa, sai ce to zan je wani wuri in dawo ga kayana nan, yanzu ajiya ce ya baka.
In ya dawo ya ce ya samu kasa da haka ya samu 100.
Bai sai fasa ciniki ba,
Amma malam, wani lokaci akan yi cewa
sai dai in ka daki hancinsa sama da kima. To wannan akwai abin da ake kira khiyarul gabani, khiyarul gabni. Duk wanda aka daki hancinsa sama da kima to wannan ya halatta ya fasa, ya rikici, sai a ba shi kuɗin sa. Ana sayar da abu a al'adar kasuwa 500, 550, 500, 550, kawai sai je ka same shi a wani lungu ka sayar masa 900, to yana da dama ya zo ya tayar da rigima, ce sam Allah ban yarda ba sai ka bani kuɗi. A yi ta rigima a ba shi kuɗin sai je wani wuri ya saya. Wannan akwai shi, malaman fuqaha sun tabbatar da shi khiyarul gabni yana da siffofi guda uku. Shi khiyarul gabni siffa ta farko shine muka karanta a baya can wajen inda talakkar rukuban, kai ne ka je ka tare mutumin kauye, mutumin karkara ya taho da amfanin gonarsa zai sayar a kasuwa, ka tare shi bayan gari, sai ka saya arha, sai da ya zo cikin gari sai ji ashe abin tsada yake yi, Wannan mun ce manzo Allah ce fa iza ata sayyiduhu suqa fa huwa bil khiyar. Idan ya zo kasuwa ya ji farashin ba haka bai, yana da dama ya mai ya ce ya fasa, saboda kada ki hancin sa ne kai can wurin ka sai abin da araha, shi kuma alhalin tsada yake, kaga wannan ya halatta. Ko kuma wato ainihin karo na biyu na khiyarul gabni, mutumin da bai iya ce in ce a cikin harkar kasuwa ba, yana zuwa in kasuwa suke masa dabara, abin da ake sayarwa 500 a kasuwa aka ja aka sayar masa 900 ko 1000. To shi ma daga baya in ya gano ya je wani wuri dan ai duk kasuwa ko ina 500 ne, ya halatta ya je ce ya fasa a bashi kuɗin sa. Kashi na uku shine wanda yake man gharrahu na ji, irin wanda muka ce manzon Allah ya hana annajas ko annajas shine cinikin ingiza mai kan turo da muka fassara cewa kawai ka zo kana sai abu 700 sai wani ya ce 1000 ko 1500, sai sa ka saya da tsada, sai da kai gaba sai ka gane, ya halatta ka dawo ka ce ko dai a baka daidai wannan kuɗin ko kuma ka fasa. Ko da ke waɗansu malaman suka ce ba za ka ce a baka na saman ba, sai dai ko ka fasa ko ka tafi da hajar haka. To kun ga waɗannan duk an bai mutum zaɓi. Da haka idan ka sai haja wurin mutum, nawa ake sayar da wannan haja? Yace 500 ne. Kuka yi cinikayya ka bashi 500, sai ka ce to ajiye mun zan je in dawo. Sai ka je can gaba sai ka ji ana sayar da abin 250 zuwa 300. Yanzu ya tabbata cewa wannan ya dake hancinka ne. To idan ka dawo kana dama ka ce kai na fasa. Wannan idan gabnu ne ya maka. Amma idan ba doka hankali kai da yawa ba, bambancin baya da yawa, ana sayarwa 500 ya sayar ma shida, wannan na faruwa a kasuwa. Ana sayarwa 400 ya sayar ma 500, baka da daman ka dawo ka sayar, sai in dukan hanci yayi yawa shine aka taka. Amma in dai dan kaɗan ne, ƙyale shi ya dana mana, kai ma wata rana ba za ka samu wani kaɗana ba. Dama haka kasuwa take, yau a abin nan ɗanka gobe kai kuma kai wa wani, haka ce, haka ka'idar ce da kai ya take. Sai ka hakura ranar da abin ya zama kaɗan, in yayi yawa ne aka ce to kana da wannan khiyarul qabli.
Dama wala akan ɗan kaɗan ɗin ne ke so in yi magana.
Ba laifi, dan kaɗan kaɗan babu laifi, baka da daman ka fasa.
Amma dama kun sharaɗi da shi cewa yanzu za su yada zan siya in biya, amma in na shiga kasuwa na samu ragi kayan da zan dawo, sai ce maka eh ya yarda.
Cewa me?
Don ka je ka samu ragi ka dawo ɗin.
Ai wannan ba sai kai wannan tambayar ba, dan hadisin ya riga baka ansa. Hadisin ya riga baka ansa, ko ba haka ba? Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala البائع والمبتاع بالخيار حتى يتفرقا إلا أن تكون صفقة خيار ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستقيله. An karɓo hadisi daga Amr bin Shu'aib, shi kuma daga babansa daga kakansa, Allah shi kare da gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ba'i'u wal mubta'u bil khiyar, mai sayarwa da mai saye dukkaninsu suna da zabi nazartar da ciniki ko fasawa, hatta ya tafarraqa, har sai in sun rabu ne sannan ne fata kullum minhuma khiyarul majlis, illa an takuna sabqata khiyarin, sai fa dama in hajar tun a wajen cinikayyar an kulla akwai zabi cewa to kaga zan je, idan na je na ga na fasa daga bazan dawo ka bani kuɗi na, ya ce iya yadda. To wannan kaga ko daga kun yi wannan ke wannan ko da kun rabu rabuwa ba ta ƙwace wannan khiyar din, shi ne ake kira khiyarul sharti, wancan kuma na khiyarul majlis, na dazu kuma khiyarul gabni, wato wajen kala uku kenan ko. Ai sai kuma khiyarul aibi, wannan mun yi shi a baya, idan ka sai abu da aibu ka dawo ka dawo, ko dai a baka kuɗinka gaba ɗaya ka fasa kasuwancin, ko kuma a baka daidai wannan aibin, ko me ka hakura, wannan sai mun yi bayanin sa. Wala yahillu lahu an yufarikahu khashyata an yastaqilahu, baya halatta ga ɗaya daga cikin ma'abuta cinikayya biyu an yufarikahu, yayi ƙoƙarin rabuwa da dan uwansa, khashyata an yastaqilahu, dan kar dan uwansa ya ce ya fasa. Haka wannan hadisi yake. To ya za mu da magana da aikin Abdullahi dan Umar kenan? An gane ko? Ya zami da aikin Abdullahi dan Umar? Suka ce Abdullahi dan Umar abin da yake yi shine yakan tsaya ya baka dama dan waɗansu mintuna gurgudan yadda khiyarul majlis din bai kubuce maka ba, sai dai baya yadda abin ya tsawo da yawa. Yanzu misali mun gama cinikayya ni da kai, ka saya na saya, na ba kuɗi ka bani haja, sai na ɗan tsaya minti 10 kwata, ba na baka dama ba, aka jima sai na fita, ina jin tsoron kuma kar in tsaya sama da haka ka fasa, sai na fita na je na dawo. Kaga dai ban ci karo da wannan hadisi ba. Hadisin suka ce abin da yake hanawa shine daga cewa ga kuɗin ga abin da na kai maza ka fice, kana ba da kuɗin kamar dama Allah Allah kake ya karɓa kai maza ka fice. To shine annabi ya ce kar kai haka.
ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستقبله. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، ورواه الدارقطني وابن خزيمة وابن الجارود، وفي رواية حتى يتفرقا عن مكانهما، أو رواية حتى sun rabu daga wurin da suke. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare su su bi shi da mahaifinsa. Kala Abdullahi dan Umar ya ce zakara rajulun li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ambata masa cewa annahu yukhda'u fil buyu'i, shi ana yawan yaudararsa a cikin harkar kasuwa. Ya zo kawo kara wajen manzon Allah ce ni dai wani iri ne, ban iya harkar kasuwa ba, kullum je sayan haja sai an daki hanci na. Fa kana sai manzon Allah ce idza baya ta fa kullu khilaba, daga yau duk inda ka je rumfar mutum kai ne ban ka sai wata haja fa kullu khilaba, ka ce da shi to fa babu yaudara, ba yaudara, manzon Allah ya hana yaudara. Haka manzon Allah ce duk inda ka je wurin dan kasuwan da kake tsammanin zai daki hancin ka sai ka ce to yaudara dai ba kyau, haramun ce. Kullu haka walau kana murra, man kana min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shikenan sai ka sai abin da zaka saya. Idza baya ta fa kullu khilaba, ka ce wato mu lamarin mu na musulunci babu yaudara. Haka manzon Allah faɗa masa ya wato kaga akwai wani nau'i na me kenan na nasiha. Wannan ya halatta kenan idan ka je wurin mai haja kaga alamar ba zai maka adalci ba sai ka fara masa wazi. Dan idan an ci sa'a sai wannan ya karyo da shi sai ka samu farashi wanda yake hankali zai karɓa, ta yadda dai ba zai maka illa da yawa ba. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ga sahabbai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam gaba kuma wannan hadisi na abin da yake. Akan kun ya yarjejeniya da mutum zai je in bai ba da kwana 2 zai dawo da shi.
Ne
Sai ka fuskanta kuma nan da kwana 2 ya dawo da shi amma ya yi amfani da shi kuma ba.
A to inda yayi amfani da shi kuma ai shikenan, ba halin ya komai. Ai shari'a musulunci tana da tsari, dan kar wani je amfani da haja daga baya dawo da ita sai an ba shi dama ya dawo da ita. Ai ka dawo da ita yadda take salibatan haka aka ce, amma ba mutum zai amfani da ita sanan dawo ce ya fasa ya dana kenan. Eh?
Yana nufin ya ɗana.
Kuma misali idan ya yi amfani da ita ya dawo da ita, menene abin da ya faru a ciki? Ko wannan ne ma yana da dama ko? Tun da dai hadisin al-kharaj bil damani nan, in ya tafi da abin ya faɗi, ko ai hasara ba shi ba, kai ba kai ka hasara ba, shi hasara, to ko ba zai ci riba sa ba kenan. Sannan kai kuɗin da ke wurinka mai yawa kai ma ka juya fito ta hanya ka samu riba. Eh, baya yiwa. To
Zan yi mai.
kawai dan dai maganin rigima bai kamata dai mutum ya amfani da shi ba. Da abin da zai haifar da rigima kawai sai yake, amma dan amfani kaɗan wanda ba mai cutarwa ba menene shi ma amari alkharaj bil daman yana nan. Kuma kai ma kuɗin da ya bari a wurin kai ma kila ka juya ka samu riba da lokacin da ya dawo maka da hajar ka, wannan ribar da ka samu da kuɗin sa zaka bashi yankan ko daidai kuɗin sa zaka bashi?
Ba da
Kaga daidai kuɗin sa zaka bashi, ribar ta ai ba ta kuɗin ka bace tashi.
Wajen abin da an yage ne, kwali kwali ne.
Eh, kaddara kwali ne malam Dawud aka yage kwalin, duk da haka kai ma kuɗin sa ba ka ji daɗin su ba.
An yage kuma an
Ai ka dan ji daɗin wani abu na kuɗin sa.
Idan ya ajiye kuɗi a gefe fa yake kula fa kansa har lokacin da
Shi ta shafa wai hana shi ya kula su,
Amma
shi ya ɗora kansa wannan, amma ba wanda ya ce kar ka taba su, tunda sun zo ai wajabat ya halatta ya yi amfani da su. Ya ƙi wannan kuma ganin damarsa ne, yana da waɗansu ne da yawa.
Ba yiwa mana.
Eh, ka kasa fahimta, kaddara darajar ta ragu, kai ma kuɗinsa ba ka ɗan ji daɗin su ba. Wannan darajar abin da ta ragu ya ɗan more, kai ma a madadin kuɗin da ka ɗan mora.
Manufa abin malam.
Ni na faɗi kenan.
Ai baka faɗi ba, ba kuɗin sa suna wurin ka ba ka juya ka samu riba.
Akwai abu.
Na dai gana nuna wannan yake
An riga an gama da alkharaju duk da mani tun jiya. Zahirin hadisin nan kan babu yadda za a kai abin da take a nan guri.
Malam, ban fahimta bayanin ba.
To bismillah, abu ne mai sauƙi.
Malam, abin da ke magana, mutum ne ya sayi kaya, sai bayan ya sayi kaya sai kwalinsa na da kyau, ya je ya ɓare shi. A ga farko ɓare wannan ya rage darajar wanda in ya dawo da shi wani zai tsaya gwargwadon yadda sai ka sayar maka samu wannan daraja. Ko ba ka ba? Sai ya dawo da shi. Ya dawo da shi nan kuma sai ka mayar masa da kuɗi.
Me zai hana?
Saboda rage darajar nan da ya ɓalle shi a cikin gidansa.
Lokacin da ya tafi da shi inda ya salwanta na waye?
Na ne.
Shi ya hasara ko kai?
To kuma yanzu ya amfani da shi kuma sai zama bai halatta ba.
To wani amfani ai ba ka'ida ba ne ko.
Abin da zaka lura, ka gane? Ka gane? Kai ma ai abin da muka ce kuɗin da ya bari wajen ka, kai ma bai halatta ka juya su ba. In ka juya su ka samu riba, ai kai ma ba za ka bashi ba. To kenan
Malam yanzu kamar yanzu ka tafi amma yana cikin leda
mene ne sai ka furta abin da yafi kasa? Ai bai kamata ba ba. Duk na gane komai ba. Sai dai in kai ma kamar shi ne kana da ban gane ba. Amma na gane komai. Ina ba ta fahimta. To a taƙaice dai waɗannan hadisan za mu takaita sun tambayoyin mu suna da yawa. Abin da nake so in ce mana, babin mu na gaba, babin da ya shafi riba, yana da faɗi kuma karatun cikin sa yana bukatan tara hankali. Da haka lokacin da za mu shiga cikin sa za mu akwai abubuwa da dama bincike a rubuce waɗanda yake bisa ga rashin dace ban taho da su wannan karan ba, amma bi izinin Allah ta'ala zuwa na gaba lokacin da na zo da su za mu karanta su insha Allah. Yanzu saboda tambayoyin ku suna da yawa za mu ci gaba da ansar su. Malam ka tace su ko mafiya dangantaka da karatu? To bismillah. Za a riƙa karantawa a nan gurin kuma za mu riƙa ansa ɗaya haka, za a riƙa tafiya a hankali. Ka yi amfani da wannan marafa, yi amfani da ita, riƙe. Karanta mu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tambayoyin ga yadda suke kamar haka. Mai tambaya na farko ce, malam, ina son cikakken bayani akan wannan hadisi na cewa babu aiki ga wanda bai yi bismillah ba.
Kamar yaya babu aiki? Yaya lafazin hadisin yake a larabci?
Eh, haka yanzu ina jin.
A to wannan
Kullu amalin fi ba'di
la yabda fi bismillah. To wannan hadisin da'ifi ne. Wannan hadisin da'ifi ne. Hadisin da yake cewa dukkan aikin da ba fara shi da bismillah mai yankakkiyar albarka ne, hadisi ne da'if. Da wannan sigar da wannan lafazin da'ifi ne. Inda zan iya tuna reference da zan baka yanzu a cikin sharhin Fathul Majid, akwai wani malami da ya tace hadisan ciki ya bayani dogo a kansa, da shi da hadisin da yake cewa a fara da isti'aza, ko hadisin da yake cewa a fara da basmala, ko hadisin da yake cewa a fara da alhamdulillah. Dukkanin su gaba ɗayan su hadisai da'ifai ne. Amma akwai waɗansu ayyuka na ibada wanda su dangantaka su da bismillah ta zo. Yanzu misali, idan ka zo za ka yi bismillah, hadisin alwala wannan yana nan ya zo, duk ba alwala ga wanda bai fara da bismillah ba, wannan hadisin ya zo. Idan ka zo za ka yi sallah, wannan karatun Qur'ani ne, ba wai lokacin za ka yi kabbara ne za ka ce bismillah ka yi kabbara ba. A da ka zo za ka yi kabbara ne da niyyar ka shiga sallah, ko ba haka ba? Sai kai du'a ul istiftahi, sai kai me isti'aza, sannan sai kai basmala saboda za ka fara karatun sura. Kaga wannan kuma da bayan yake, basmala ce mai alaka da karatun alqur'ani. Amma yanzu zan bayar da zakka dole sai na ce bismillah? Zai yi niyyar azumi sai na ce bismillah? Ina fata an fahimta. Kaga duk ba zan yi wannan ba. Idan muka bincika hadisin kuma yana nufin ko me zaka fara. Kaga idan zo cin abinci wannan in ce bismillah, akwai hadisin sa daban, dan manzon Allah ke cewa ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Na dubban cin abinci guda uku annabi ya taƙaice su a wannan hadisin. Ya kai yaro, i bismillah idan zaka fara cin abinci, sannan kuma ci da hannunka na dama, kar ka sa na hagu, sannan kuma ci gabanka, kar ka rinka ɗauko gaban wani. Kaga na dubban cin abinci har guda uku, sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Amma cewa kullu amalin dukkan aiki sai an fara da bismillah, wannan ba gaskiya ba ne ba, hadisin bai tabbata ba. Akwai waɗanda za ka ko kiran sallah sai mutum ya fara da bismillah, shi ma duk bai tabbata cikin sunna ba. An gane ko? Bismillah.
Sai mai tambaya na gaba ce, mutum ne ya sai dabba, ya ba da rabin kuɗin da sharadin cewa zai zo ya karɓa rana kaza. To kafin ya zo ne sai dabba ta mutu. To me abin yi?
Yanzu ciniki bai riga ya faɗa ba, ko ba haka ba? Ya saya ne aka ce ya je sai ya kawo kuɗi sannan ya karɓi dabba.
Ya ba da rabin kuɗi.
Ya ba da rabin kuɗi, aka ce in ya kawo kuɗi ya zo karɓi mai.
Aka sai rana kaza zai zo karɓi sauran, zai ba da sauran kuɗi ya karɓi dabba.
Ya karɓi dabba.
Sai ya mutu kafin rana.
Ta zama ta mai dabbar ce, mai dabba ya hasara, ai shi bai riga ya karɓa ba.
Sai kuma tambaya na gaba ya ce ya ji wani malami ne ya ce duk wanda ya ji a ransa baya son shari'a ya kafirta. Shi me ya gaskiya wannan magana?
Eh, gaskiya ne, mutum ya ji cewa a ransa baya son shari'a musulunci, ina zai kai labari. Amma nan ka zai ne na musulmi akwai wahala ƙwarai da gaske. Domin yana daga cikin abubuwa guda 10 da suke kafirta mutum, Kiyayyar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiyayyar shari'a ba kiyayyar manzon Allah ba ne ba. Kafirai me yasa aka ce sun kafirta? Zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Sun ki abin da Allah ya saukar, sai Allah ya rusa ayyukan su gaba ɗaya. Kin shari'a musulunci kafirci ne. Saboda haka duk wanda aka samu yana wannan, in dai jahili ne, sai ƙoƙarin sanar da shi, ya ce to kai yanzu fa ala shafa zurfin harin ne kake, daf kake da shiga wuta, kawai jira ake ka mutu ka shiga. Abu ne mai hadari. To idan mutum yake shari'a musulunci, sai me zai so? Kaga zalunci zai so, domin duk kishin shari'a musulunci menene? Zalunci, zalunci ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wannan tambayar nan. Haddi yanzu ya hau kansa ko bai hau ba?
Don ana shari'a, haddi ya hau kansa mana. Za a kira shi a ce ya tuba, in ya ki tuba sai haddi, amma sai an nemi ya tuba tukuna. Yustata salasata ayyami da wadansu malamai. In ya tuba shikenan, haka Allahu amma salam.
Sai mai tambaya na gaba ce, menene hukuncin sayar da mai wa motar giya? Sayar da mai wa motar giya.
Mota ce ta ɗauko da ban barasa, kai kuma kana sayar da mai a gidan mai. Idan ka sayar mata dai ba za a ce kayi haramun ba, sayar da man kadai. Sai dai kuma kasancewar sayar da ita mata shine zai taimaka mata sai ta kai barasar inda za a sha. To wannan kuma zai shiga cikin karatun mu na jikin da akwai wani ɓangare na ta'awun alal ismi wal udwan. Inda ba a ganta da rakon giya ba, har kawai ta zo empty za ta cika tanki ta tafi, ai baka san me za ta ɗauka ba. Giya za ta ɗauka, a za ta ɗauki masara ne, za ta ɗauki alkama, kai baka sani ba. Nan baka da binciken cewa ina za ka direba, me za ka ɗauka kafin in sarma da mai. Amma mota ta taho niki niki da kayan giya ta shigo, kana da dama ka ki sayar mata, dan karkai ta'awun alal ismi wal udwan. Musamman gidan man naka ne, ko ma ba naka ba ne ba, in dai kana da daman ka sayar ko ka ki sayarwa, kana da daman ka ki sayarwa.
Malam, an rubuta amma ba ta ɗauko giyan ba.
Ban ji ba.
Cewa
Ta kamfanin giya ce. Aiki tunda ta kamfanin ta ya san aikin ta kenan. Ko gero ta ɗauko ya san gidan giya za ta kai. An dai riga an rubuta rock ko power stout, ai ya riga san ta gidan giya ce.
Sai ya tambaya sa na gaba ce, akwai motar da ita kuma da giyan take amfani, shin ya hukuncin sayan irin wannan motar?
Ita dai giya din ba za a saya ba. Kuma wannan akwai wani ya taɓa yin wani bayani, wallahi sai dan ya mantar da ni cikakken bayanin cewa wannan cewa motar ba ta amfani sai da giya ƙarya ne. Ya faɗi wani sinadari da ake zuba mata ba giyan ba ta yi amfani da shi. Eh? Ko Sprite ma aka zuba mata za ta yi aiki. Ya ce ƙarya ne kawai, abin nan ne na mutane.
Sai kuma mai tambaya na gaba ce, malam ranar ya yi bayani akan annahi yakan iya kasancewa na haramci ko kuma na makaruhi.
Haka.
To shi sabanin azzaja shi ne yake so malam ya kara masa bayanin yadda yake zamowa makaruhi.
Wannan zama irin wannan da ke zai iya warware maka wannan. Abin da zai warware maka wannan shine mutum ya karanta usulul fiqh. Tunda nan usulul fiqh ne zaka gane waɗannan yaushe ne hani ke zantowa na haramci, yaushe ne kuma yakan zantowa na karhanci. Kamar yadda yaushe umarni ke zama na wajabci, yaushe ne kuma umarni ke zama na mustahabbanci. Wannan gaskiya irin wannan zama ba zai warware maka wannan yanzu ba. Da ilimin usulul fiqh ilimi ne mai zaune da gindinsa, wanda shi zai taimaka maka wajen fahimtar Qur'ani da hadisi sosai da sosai. An fahimta ko? Daga cikin ƙananan littattafai na kurkusa da mutum zai fahimta akwai littafin Alwaraqat na Imam al-Haramaini, kuma an wake shi ma wani al-Imam Sharaf al-Imriti ya wake shi a wake cikin baitoci, na manta adadin wako abin nan din. Duk dai ilimin da aka wake shi yana da sauƙi ga ɗalibin ilimi ya haddace dai, idan ya haddace shi ya riga ya gama. Tun daga farkon Alwaraqat har ƙarshe ya wake shi a cikin abin nan. قال الفقير الشرف الإمريطي ذو العجز والتفريط والتفريط har zuwa ƙarshe ya wake shi gaba ɗaya. Idan mutum ya haddace shi ya huta. Daga shi kuma daga cikin littattafan da za su fa'ito, littattafai kala kala, ko kowace mazhaba kasan suna da usulul fiqh ɗinta. Akwai kuma waɗanda suke almutaharrirun, malamai masu yancin da ba su da kayyaduwa da wata mazhaba, irin su Shaukani cikin littafin Irshadul Fuhul, ko Ibn Hajar cikin Ihkamul Ahkam fi Usul al-Ahkam, al-Ihkam kai fi Usul al-Ahkam. Waɗannan su kuma sun sauƙaƙa abin din ne. To amma akwai littafi kuma na kwanan nan na wani Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti, Muzakkiratun fi Usul al-Fiqh. Shi ya tace usul al-fiqh din, kasancewar usul al-fiqh ya hadu da mantiq da falsafa da ilmul kalam, sai ya tace shi ya zubar da abin da ba a buƙata, ya kawo maka tsantsar abin da ake buƙata ka sani a ilimin usul fiqh. Littafi ne kadai tace bai fi girman haka ba. Wannan idan ɗalibin ilimi ya same shi zai fa'idantar da shi sosai. Sunan shi Muzakkiratun fi Usul al-Fiqh na Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti.
Sai kuma mai tambaya na gaba ce, Yaya musulunci ya tanadar da yadda ake ajiye yaro a shago?
Amin.
Yaro a shago, kamar shagon kasuwa haka, kana ajiye yaron ka. Irin dangantaka za ku yi.
Ita mu'amala ta rayuwa ta yau da gobe, musulunci abin da yake umartan ku shine adalci, amma tafasil details na mu'amalar a yadda kuka gina ne kuka yi yarjejeniya da juna. Misali, zaka iya ajiye yaro ku yi yarjejeniya da shi, kullum zaka sallame shi ₦100 ko 200 ko 300. In kuka yi haka da shi kullum, ko da ciniki ko babu ciniki, dama kai yinin ka saya na shi, zaka ba shi 200. Ko ka samu miliyan 1, 200 zaka ba shi, ko baka samu ko ba kuma 200 zaka ba shi. Ya amince haka, ka amince kan haka, to wannan haka za ku tafi. In kuma ka ce a wata ne zaka ɗauke shi, wata kowane wata zaka ba shi 5,000 ko kowane wata 6,000 ko 7,000, haka kuka yarjejeniya da shi, to kuma haka za a tafi kowane wata, ko ka samu riba ko baka samu ba, shi dai yana da nawa? 7,000 ɗinsa. Zai zo rumfar kasuwa ya buɗe ƙarfe kaza kuma zai tashi ƙarfe kaza. Don kuma ka ce a'a, kai duk ba za ka yi wannan ba, kai dai cikin ribar da za ka samu, kai kake da uwar kuɗi, kake da komai, shi yaron ka ne yana taimaka maka. Ya yadda kullum za ka bashi na abinci kamar ₦100 100, amma kuma idan an zo kowane ƙarshen wata za ka yi lissafi ka ga ribar da ka samu, cikin ribar da ka samu za ka bashi kashi 5 cikin 100 ko kashi 10 cikin 100 ko 3 cikin 100. Ya amince, ka amince kan haka, to shikenan. Kaga in aka faɗi babu riba, shikenan, ba za ka bashi ko ba kenan. Shi ma ya san wannan. Wannan sai yadda kuka yi kai da shi. Amma shari'a ba ta kawo wani abu guda ɗaya a irin wannan, dan tsari ne na mu'amalat ba ibadat ba. Inda shari'a take yin wato ruwa da tsaki cikin abu filla fillansa shine cikin ibada, dan ijtihadi ko urfi baya shiga. Amma abin da ya shafi mu'amala, shari'a sai dai ta ce ayi adalci, ayi gaskiya, ayi kaza, amma filla fillan bayani da ke ciki sai ya ƙyale ku kan yadda kuka yi ittifaki, bisa kowa na ganin an yi masa adalci. Leburancin da wani ya zo karɓi ₦200, wani zai zo sai 300, wani kuma in ka ba shi 150 ya iya yi. Shi yasa sai ka gina kowa akan yadda ya iya ya saba. An gane wannan ko? Na.
Sai kuma wannan takarda ya ce, malam, kamar irin ma'auni wanda masu sai da bakin mai suke amfani da shi, a ƙarƙashinsa sukan bar wani sarari wajen ƙerawa kenan, sararin wanda ma'aunin yake tsayuwa a kansa. To menene matsayin irin wannan ma'auni?
Ba komai. Ba dai ka san ba menene yake ɗauka kuma kai da zaka saya na ta riga ta kare.
Sai kuma tambayar na biyu ce, kamar yadda aka karanta a hadisi na baya akan mutane da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan ya kayyade musu farashi, ya ce ba shi da iko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kai malam ka ce amma wasu malamai sun ce akwai lokutan da za a iya kayyade farashi. To me ya madogarar tun da mutanen da suka zo wajen manzon Allah annabi ya ce musu shi ba zai iya kayyade farashi?
Baka ji ba abin da suka ga duk nan da ka ji madogarar suka ce manzon Allah ta rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara wa samhan idza iqtada. Wannan hadisin shine madogarar su da sauran umumatin shar'i, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Idan mutum ya zo ya sanya tsada ta yawa ta yadda shi kadai zai amfanu, galibin jama'a za su cutu, to sai a hana shi amfano da shi kadai. Dan me? Ka'idar musulunci ana son kowa ya yi ne ya amfanu. Amma idan tsadar da kasa ba ta yi yawa ba, ba ta kera hankali ba, ko abin da kasa ba larurar rayuwa ba ne, wannan kuma ai wanda ya gana da hali ya saya, wanda ba da hali ba zai saya ba. Ana bambance tsakanin abin nan, abin da ke larurar rayuwa da abin da yake ba dole rayuwa ba.
Sai kuma tambayar na gaba yake, malam, mutum ne yana sai da haja, sai hajar ta ƙare. To idan wani ya zo saya, zai iya yarjejeniya da mutumin cewa ta ta ƙare, amma zai je sayo masa a wani wuri, sai hakan ya halatta?
Zai so masa a wani waje akan ya sallame shi. Wannan karin bayanin da za ka yi masa kenan. Za ka kai shi wani wuri ya saya amma zai sallame ka, shikenan. In yana da wannan, shikenan.
Sai mai tambaya na gaba yake, menene gaskiya?
Kullum abin da ake so a kasuwanci, kamar da na faɗa mana, abu guda biyu, da albayan da asidq, gaskiya da gome bayani. Shi bayani shine filla filla ga abin da ka nufata, kar ka yi wani abu daban ka dan kautar da zance shi kuma ya fahimci kishiyar abin da kake nufi. Dan galibi a nan yan kasuwa suke faɗawa shine ya ribatar da hankalinka zuwa wani wuri, ya ki fitowa ya bayanin me yake nufi, ya ba da abu mai ɗaukar ma'ana guda biyu, shi yana nufin ɗayar, kai kuma kana nufin ɗayar, ɗayar wanda shi zai cuce ka, ɗayar kuma wanda kai kake tsammani za ka samu, sai kuma daga baya ka ga ba haka ba ne ba. To wannan shine ha'inci wanda ba a so a cikin harkar kasuwanci. Dole za ka yi bayani. Albayan wa sirr su ne rukunin da ake gina kasuwanci akai.
Sai wannan kuma ya ce yana so malam ya kara masa bayani akan wannan hadisi na cewa na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anil muhaqala wal mukhabara wal mulamasa wal munabada wal muzabada.
A wannan bayani ya riga ya wuce, kai sai dai ka sai ƙasar ka je ka ji a natsi. Da abin da kake so a sake maka sabon fasara, amma ba karin bayani ba. Kuma wannan idan ka zo ka sai ƙasar wajen malam Hanafi, sai ka je ka ji a daki a natsi, ina ga zai taimaka maka ƙwarai da gaske.
Sai kuma wannan na ya ce shi tela ne, malam yana so malam ya yi masa bayani akan cewa ya yi alkawari ma mutum zai ɗinka masa kaya kuma kamar ranar Juma'a, amma bai samu ɗinkawa ba saboda wata larura sai ranar Lahadi. Shin ya saba alkawari kenan?
Ya saba mana. Ba dai juma'a aka za a karɓa ba.
Sannan kuma sai yake ko kuma mutum ne ya kawo masa ɗinki amma kuma da kuɗi da yawa. Ina tsammani yana nufin express ne, irin ɗinkin da suke kan shi kuma me ya hukunci?
A yadda ba yadda kuka zaɓi nan ba, shari'a ba ta cewa wai dan zaka dinka an babban riga da jamfa da wando dole kaza ne zaka biya, ba rigi ba ƙari. Ka iya karɓan 1000 a wajena, wani zo karɓi 700, wani zo karɓi 2000, ya halatta. Wanda ya ba da 2000 ai ba tarsa sa kai ba, kai bayanin ga abin da zan dinka ma kuma kaza zaka bani, ya yadda. Haka wanda ya ba da 700, ga abin da zan dinka ma kuma kaza zaka bani, ya yadda. Ba wani cuta a ciki, ba wani cuta a ciki. Eh, wuce alkawali wanne a ciki kake nufi?
Wanda yanzu ake so a ɗinka ba a siyar.
Mu yanzu abin da muke magana akai yanzu, ya yadda za ka ɗinka masa a kwana kaza kuma zai ba kuɗi kaza, ya rage naka. Amma ka rushe alkawarin wani saboda wannan mutum kuma zai je gaba da Allah. Ai bai halatta ba dan, amma mu abin da muke gana kullawar da suka yi tsakanin shi da wannan ya halatta ko bai halatta ba? Rushe wancan alkawarin fa shikenan, sai dai kiyamul laili kenan, ya tashi da dare ya yi dan kada saba wancan alkawarin.
A to malam.
In rashin lafiya ta sa mutum ya saba alkawari, ba zai samu sabo ba a wurin Ubangiji, rashin lafiya ko na makamancin haka. Amma dai wato kai ne dama an yi da kai zaka yi aikin, sai wani ya zo ya baka ajan cewa ga abin da yake son ka gama kuma za ba kuɗi kaza saboda ka kammala da wuri, sai ka ajiye na mutane kai wancan, kai ma ka san cewa ka yi sako, ka san ka yi sako.
Malam, ɗin nan ne. Dama kuɗin aikin baya wuce ₦100 misali. Sai zo sami ka cikin dare sai ke shi kuɗi yau ɗin nan kafin 12 kamar ba zai biya ka 500. Amma ainihin kuɗin da baya wuce ₦100 misali. Shi ke sai ka karɓi ₦500 ɗin na kan na yi maka. Sai dawo 12 nan sai zo ya samu wannan abun ba. A ƙarshe dai sai gobe da ranar sun bai samu. Shin ya ci wannan kuɗin ko dai?
A bai ci ba, zai masu masa kuɗin sa kuma yanzu sai sun sake sabon ittifaki. An yi cewa daga 9 zuwa 12 zaka ɗinka, aka ce 500, kuma sai ka zo ba gama ba har sai da gari ya waye. Kama ka san baka ci wannan kuɗin aikin ba. Duk abin da aka yi ittifaki da kai sai in ka gama ne sannan ka ci kuɗin sa, in ba gama ba ka ci kuɗin sa ba. Idan mai haka rijiya ya zo zai haka maka rijiya, sai ku yi lissafi. Kai mai haka rijiya, ruwa kake son a tarda ma ko gaba nawa kake so? Idan aka yi lissafin gaba da gaba, ya ce a ni ina son gaba 10, gaba 15. Shi kenan idan kai gaba 15 ka ci kuɗin gaba 15, ko ka samu ruwa ko baka samu ba. In za a ƙara kuma sai an sake wani sabon ittifaki. Amma idan aka yi ittifakin ruwa da kai, abin da nake so sai an samu ruwa, ko nawa ne dai za a samu ruwa dai zan baka kaza dai sai an samu ruwa. To sai aka baka kuɗin gaba 30 sai ka samu ruwa gaba 2, ya halatta. Aka baka kuɗin gaba 30 ka samu ruwa a gaba 50, ya shafe ka. Da haka shi yasa sai ku yi bayani, tunda kwadago ne za a yi bayani za ka yi. Kuma shi wannan wanda ya zo ya ce gashi ka ɗinka masa kayansa daga nan zuwa 12 zai baka 500. Ga ka'ida dama ai shi ga 500 ɗinsa a hannu, kai kuma sai ka gama ɗinki ya baka. A inda kuskuren ya faru tun da yadda ya baka kuɗin. Zai zo da kuɗi, kana gama aiki ya baka kuɗinka. Utul ajira haqqahu qabla an yajifa araquhu. Kana gama shi kuma rashin adalci ne yayi latti bai biya ka ba, rashin adalci ne bai kyauta ba. Wato kullum mu rinka ɗaukan abin da za mu iya yi, kuma kullum mu rinka ɗaukan cewa arziki kaɗan da muka neme shi ta halal ɗinmu shine mai albarka da za mu ji daɗin ci duniya da lahira, sama da mai yawa da muka yi zari da haɗama muka samu amma ba ta hanyar da ta dace ba. Wannan ba zai taɓa zama mai albarka ba, za mu ji daɗinsa ba. In dai muka fahimci wannan mun riga mun huta. Tunda annabi ya zo duniya yake ci yake roƙon wadata. Annabi ba Tunda ya zo duniya yake roƙon wadata, tunda aka turo shi manzo yake roƙon wadata, har ya bar duniya yana roƙon mai wadata. Yace Allahumma inni as'aluka al-gina, yana roƙon Allah wadata, yana roƙon Allah arziki, yana roƙon Allah wadata. Kuma Allah da kansa ya ce alam yajidka yatiman fa awa wajadaka dalan fa hada wajadaka ailan. Allah ya ce ya wadatar da shi. Gashi shi ya roƙi wadata, gashi Allah ya ce ya wadatar da shi. Tare da haka kuma sai ai wata biyu a gidansa ba a hura wuta ba, yadda Aisha ta ce cikin hadisin Bukhari. Allah bai ansa addu'a sa kenan? Wata irin wadata ya baki? Wadatar zuci. Shi yasa ce algina gina nafs wal faqru faqrun nafs. Wadata ita ce wadatar zuci, talauci kuma shine talaucin zuci. Duk mai wadatar zuci ko da baya da kuɗi da yawa a hannun zaga yana zama cikin walwala, hankalinsa kwanci, cikin jin daɗin rayuwa, baya damuwa, abin da ya samu ya samu, abin da bai samu ba ya san daga Ubangiji ne. Duk matalaucin zuci inda zaka tara masa dukkan kuɗin garin nan kuma sai ya ji shi har yanzu bai samu ba. Shi yasa kullum sai ka roki Allah wadata irin wanda Allah ya ga ta dace da kai sai ya baka wadata. Amma ba ni kuɗi bin nas kila ba za su zama maka alheri ba, ba ni shanu ba ni tumaki kila ba za su zama maka alheri ba. Amma sai ya Allah ba ni wadata, ya Allah ba ni arziki. Kalmar arziki tana da faɗi, arzikin zuci, arzikin imani, arzikin aljanna, arzikin gafara, arzikin kana'a, yadda da kaɗan, duk ba arziki ba ne ba. Sai Allah ya zaɓin maka wanda ya dace da kai sai ya baka, sai ka rayu cikin rayuwa mai jin daɗi ko da baka samu kuɗi da yawa ba, in dai Allah ya baka wancan. Ina fata an fahimta. To amma tun daga inda muka yi kuskure a rayuwa, tun daga inda muka fahimci cewa ai ba mai mutunci sai wanda yake da kuɗi, ko babu yanda za a yi ka more a duniya sai in kana da kuɗi. Mutanen da suke da kuɗi ba sa morewa, kuɗi ya zai musu wahala. Mutanen da suke da kuɗi kuma suna cikin halin kakanika, ba kwanciyar hankali. Idan fa Allah ya ga dama sai ya baka kuɗin gasu nan da yawa, sai haɗa ka da wata masifaffiyar mace guda ɗaya. Kai baka mutu ka barta ba, ita bata mutu ta barka ba, ita bata barka ka karo wata ba. Ku yi tai ka kasa samun kwanciyar hankali, ta hana ka sakat. Duk a duniya kana hira kana mai, amma za ka shiga gida gaban ka na faɗuwa. Ita kadai ga tana haka irin haka da ita. Wallahi Allah ga dama sai jarrabe ka da wannan. Kai ta fama. Inda za a karanta maka dukkan ayoyin Qur'ani daga farko har ƙarshe, an fi kofi lillahi ba za ka yi ba, amma duk wanda ya biyo ta kanta ya ce yana son kaza, kana karkarwa. Amma duk wani nassi na Qur'ani ko na hadisi ba ka jin sa. Yau yana amfani wannan dukiyar? Ba ta da wani amfani, ba ta da wani amfani. To sai ga mutum yana tafiya shi kadai, yana tafiya shi kadai, ya wuce titin da zai bai san ba ina zai ba. To sai ka roki Allah wadata, ka roki Allah arziki a dunkule, shi Allah sai zaɓa maka arzikin da ya dace da kuma wadatar da ta dace. Allah dai ba zai maka zaɓen tumun da raba in ka ba shi zaɓi. An gane wannan ko? Ba lallai ba ne ta zama matsafiya. Kila ta iya wata na tsafi, kuma kila kawai ta iya masifaffiya ce kawai. Ba wani tsafi, masifaffiya ce, haka Allah ya yi ta, ya kai da ya kai yardanka.
Sai mai wannan takarda ya tambayar na farko ce, ina hukuncin sa suna don mai sayan kaya ya siya?
Ai jiya mun yi gama karatu a kansa cewa ciniki kuke, amma ba a magana wai sa suna kaza. Shi dai yadda ake cewa nawa zaka saya, ku yi ta cinikayya, ni na saya kaza a kaza ne, ni na saya kaza a kaza ne, ku yi ta yi har ku je zuwa ƙarshe. In kuma kana son ka hutar da kanka, ka hutar da shi, kawai abin da kake jin shi zaka sayar da haja, ka ce malam magana ɗaya wannan abin kaza ne, ko saya ko bari, cikin kwanciyar hankali. Kai ka huta, shi ya huta.
Sai na gaba ya ce yabon kaya kafin ka shi ma malam ya bayani.
Mutum ba zai kira da kayansa ba, ka ƙyale shi ya gani da kansa. Dan wajen kirarawa tun da naka ne akwai tsammanin kila ba za ka yi adalci ba, amma in ka ƙyale shi ya gani har abin ya burge shi ya saya da kansa shi kenan.
Sai kuma malam yin amfani da wani abu ko wani sinadari wajen canza sifan kaya don ya kara kyau, kuma shi ma malam ya
Duk wannan algushu ne, bai halatta ba. Da yaban kaya da canza wannan, muku mun saba hatta tsire sai an zuga shi idan ka je kasuwar kauye ko mahauci zai tsire ya tsaya yana ta masa waƙa, tsire sai ya zuga shi. To ballantana sauran abubuwa, shi ko so ake yi in dai kai abu mai kyau mutum ya gani ya yi sha'awa ya zo saya.
Yayi maka tambayoyi, ya abu kaza, ka ce eh, wuri kaza mai kyau ne, amma wannan ya fi wancan kyau, in kana son wancan kuma ya fi, sai dai wannan ya dan fi tsada kuma. Kai bayani wannan yayi. Hajar ka ce guda biyu tambaya wacce ta fi kyau, ka nuna ga wanda ya fito amma ya fi tsada, amma kuma ga kaza, kuma in kana son kaza to wannan kuma ga illarsa, wannan ga aibinsa, wannan ga amfani ko rashin amfaninsa, wannan babu laifi.
Sai kuma wannan ya ce hukuncin sayan Maltina da shansa da yake ya ga ana yi ne a kamfanin giya.
Yana bugarwa idan an sha, shikenan. In dai baya bugarwa ya halatta sha, dan ba giya ba ne ba kenan. Wa alaikum salam. Eh to kawai abin da za mu kalla a nan gurin, idan kamfanin giya suke yin sa, bai kamata mu tallafa wa kamfanin giya su samu jari mai ƙarfi ba, ko dan mu samu su takunkumin kare tattalin arzikin kasa sai mu daina saya.
Ko suna cewa ba giya ba ne, me yasa suke cewa yanzu ko kuma ba cewa ba giya ba ne, shi ne yasa suke cewa ba giya ba ne? Shi ne damuwar mu malam.
In da akwai shakka sai mutum ya bari, amma ya ce haramun kawai wahida shi ne yake da wahala tunda baya bugarwa. Amma in kana da shakka ka ƙyale shi, da ma yuribuka ila wala yuribuka. Kama da wani dai ba ta wani, kama da wani ba ta wani. Kai ma da kanka baka ce giya ba ne, ka ce yayi kama da giya. Ababai da dama suna nan sun yi kama da giya. Na'am. Yanzu kai baka da wannan tabbacin ai, amma in ka je kayo bincike a kamfanin Maltina ka tabbatar wato tukunyar da ake dafa giya a ita ake dafa wannan, ka kawo mana wannan bayanin, to muna da ansa da za mu bayar. Sai ya je sai an kara masa wani abin da zai mai da shi giya, bai zama giya ba, ya riga ya gama wannan bayani. Yanzu misali gari na alkama da za a nika abin da idan aka dama sai a yi giya da shi, aka dama kuma a yi mai. To shikenan an turo su bututu ɗaya suna tafiya. Da aka turo su bututu ɗaya, da aka zo daidai inda ake buƙatar Maltina, sai aka saka masa five ɗinsa daga kasa, Maltina sauka. Na giya kuma sai ya karasa zango na gaba, a sake hada shi da abin da zai mayar da shi giyar a bugun, sai kuma ya je can. To ya da kirsa abin nan kaga ai daban-daban suke. Amma dai ni abin da nake cewa shine ku ɗauki ka'ida guda ɗaya ku huta. Shi abin da za ku ce ganin fa duk muna tsantseni ba a so a ce haramun, saboda in baka da nufi ka faɗi haramun kai ƙarya. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkazib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Duk abin da ba ƙarar nasi ne zo ba, kawai zato kake kace haramun ne, akwai hadarin gaske, akwai hadarin gaske. To idan kana da kokonto sai ka ɗauke shi kan wancan hadisin ka huta, da amma yuribuka ila ma la yuribuka, shikenan. Amma tunda na bar shi ba na sha, kuma dole ne sai in na samu cewa haramun ne sannan hankali na kwanta. Wannan in ban da nasi ba zan faɗa ba. To su kowa galibi mutane su suke duk abin da suka yi zaton haramun ne to ka ce haramun ne, wannan ko ba zai yiwu ba. Ba haka ba, mu fahimci waɗannan abubuwa haka sosai da sosai. Alaikum assalam.
Allah ya ta game da maganar Maltina ɗin nan.
Eh.
Akwai kamfani na Kano wanda aka shirya da yanzu Maltina zalla ake, babu giya. Zallan Maltina.
Dama ai shine ai mun riga mun gama magana. Ma'ana dai in an ga dama ne za a yi gida, in an ga dama a yi Maltina. To abin da ya ga dama ga sai ai sharri ko abin da kenan. Ni dai abin da nake so mu fahimta kan mu ya waye ta wata hanya guda ɗaya mai matuƙar muhimmanci wadda a zamani yau ake amfani da ita. Kamfani idan yana irin wannan, me zai hana mu kishan abin da manufar mu karya tattalin arzikinsa? Arna suke sa musulmi takunkumin tattalin arzikin kasa, mu me yasa ba za mu sa musu ba? Me yasa ba za mu sa musu ba? Sai daga kamfani ya zo garin ku ya tatse ku ya muku kaza ɗin ku, kuma yana cin mutuncin musulunci, kuma an kasa karya wannan kamfanin. Za a iya karya shi kuma in ana so. Yanzu duk idan ka ji an ce yadi, shadda, atamfa, duk suwaye suke sa ba musulmi ba? In an kwatanta da wanda ba musulmi da musulmi da suke amfani da wannan kayan, musulmi na ɗaukar wajen kashi 99 ne. Ashe duk wani kamfanin yin atamfa da yake Holland ko yake Ingila, in muka ga dama daga nan arewacin Najeriya za mu iya karya shi, ba sai an je ko ina ba. Amma sai in mun natsu mun kimtsu mun zama mun san ciwon kanmu, ko muna da masu yi mana tunani Cikin malaman addini da kuma mutane intellectual waɗanda sun san me suke yi. Nan take a zo a ce mana a ce kamfani kaza wannan na arna ne, shi yake mana tamfari kaza, matan muna daurawa, mun daina daurawa, za mu daura ta KTN Kaduna, sai me? Ko za mu daura ta UNTL, kamfani kaza da suke mana shadda, to za mu yi yajin daura shadda na shekara guda. Wallahi kamfanoni manya-manya a Ingila za su kare. Muna da wannan amfanin, muna da wannan makamin a hannu, ba san muna da shi ba. Makamin yaki ne kuma, makamin yaki ne mai kwari, muna da shi. Daidai da magani din da ake sayar mana, Panadol da ake mana daga kudanci, yanzu ba yan kudancin ƙasar nan suna zagin mu yan arewa ba kan shari'a. To mu kididdige dukkan kamfanonin su, mu ga kamfanoni nawa ne maganin su suke abin nan, mu samu pharmacist namu su binciko mana kamfanoni nawa ne wanda maganin suke shigowa nan da Panadol da paracetamol da su wane ne, a san sunayen kamfanonin, a kafe sunayensa, a ce duk wani mai kimar musulmi kare kara sayan wannan, kuma duk wanda ya sayan wannan kare sai kayan wannan kamfanin. Wallahi sai mu karya su. Duk muna da makami a hannunmu. Abinda ake buƙata mu kimtsu, mu tsaru, mu zanto al'umma wadda ta san ciwon kanta. Amma wallahi kamfanoni da dama za ta jiki, ko a kudu ko a gida ko a waje, wallahi kan cewa to mun ji suna zagin shari'a, to mun taka musu birki. Daidai da jaridun nan na kudu, idan muka ce mun daina karantawa, Weekly Trust kawai za mu karanta, ita ce yar arewa, a rinka yin ta kullum, mun yadda mu duk yan bokon arewa mun yi bore, ita kadai za mu karanta, wallahi sai sun ji jiki. Duk kamfanoninmu da sanarwa da gwamnatin jiha za ta bayar, ko local government ko wata ministry a ƙarƙashin state government namu na jihohin arewa, mu ce in tallace in menene, jaridar arewa kawai za mu ba, ba za mu ba jaridar kudu ba. Wallahi karyewa za su. Duk jarida ba ta cin riba ta hanyar wai masu saye a bakin titi da zai ba da naira 50 a bashi. Talla ne ke riƙe jarida, kowace jarida a duniya. Kuma sai kaga kamfani daga Kano ba zai iya baiwa jaridar Triumph ta state government ba, ko New Nigerian ta Kaduna ba, ko Weekly Trust ba, sai ya tashi ya je ya ba This Day. Kuma ta zage shi, ta zage addininsa. Tun daga Sardauna za ta faro zagi hatta sai ta dire da wanda ke shiga da duk wani mai mukami na Najeriya dan arewa a yanzu, kuma shi kuma ya karfafe ta. Duk hoto da ta sa mai kala, kai ne ka ba ta jarin da ta sa wannan hoto mai kala din, amma baka sani ba. Idan muka yi tawaye muka ce mun daina karanta This Day, Vanguard, wane ne, wane ne, wane ne, Weekly Trust za mu karanta domin Najeriya da wace ce, duk waɗansu jaridu na arewa mu ce su kaɗai za mu karanta. Malaman mu dinga juma'a su yi huɗu kan wannan, yan boko mu su yarda da wannan, me yasa yi? Wallahi sai sun ji jiki. Wallahi kuna gani fa lokacin da aka yi rigima suna ba suna ta zagin mu ba kullum, a ce wai ai wai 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 mu yan arewa yan ci ma zaune ne, su ne man fetur ke wurin su, suke kaza, suke kaza. Lokacin da aka yi rigimar shekaru 2 da suka wuce, aka ce tumatiri ya daina zuwa can, tumatiri ƙwaya ɗaya sai da ya kai naira 20. Tumatiri, don mu muke da shi, ba su da shi. Tumatiri ƙwaya ɗaya sai da ya kai naira 20. To amma mu muke da wannan jarin, mu muke bayar da naman da ake ci a ƙasar nan, dan mu muke kiwo, mu muke bayar da tattasai, tumatiri, mu muke da ƙasar noma a nan. Amma kuma duk da haka mu ake zagi, mu ake wulakanta. Tun kafin Najeriya ta yi fetur, tun kafin ta san za ta yi gas, mu ne muke da kirgi da auduga wanda ya riƙe ƙasar nan shekara 50. Tun lokacin tura mulkin mallaka, auduga da gyada su suka riƙe Najeriya. Manya-manyan gadoji da aka yi da Lagos da kuɗin auduga da gyada aka yi su tun kafin fetur ya zo. Amma tun da mu san ciwon kanmu ba, ba mu da shugabanni, dattijan da ake kira dattijan arewa ba sa wakiltar mu, yan boko mu sun zamanto kawai abin da suka sani kawunan su, kowa ya hole shi kadai, ba mu san ma me ya ciwon kanmu ba, shikenan sai mu zama ba mutane ba. Amma mu kadai ne mutanen da inda mu za a yi Najeriya, in babu mu babu Najeriya fa. A yau idan aka ce babu mu ɗin nan da ake zagi musulmi, dan idan dan kudu ya ce Hausa Fulani, ba wai yana nufin yaren Bahaushe ko Fulatanin ba, yana nufin waye musulmi kawai. In dai kai musulmi ne, dan Hausa Fulani ne kai. Ko in ya ya musulunta, ko mutumin Kalbe musulunta, wai shi dan Hausa Fulani ne. To in yau mu wanda ake zagi Hausa Fulani aka ce ba mun fasa Najeriya ta fasu. Amma babu wani ɓangare daga kudancin ƙasar nan da zai ce in babu shi ba Najeriya a ce babu ita, babu shi. Mu ne Najeriya, amma mu san ciwon kanmu ba. Da haka akwai buƙatar mu farka sosai da sosai. Wallahi akwai buƙatar mu farka, akwai buƙatar mu farka. Ai dukkan mutumin da yake mana tsiya, in dan cikin mu ne wani ya zo ya mana tsiya, yadda duk za mu yi mu karya shi sai mu yi.
Idan yana da shago ko yana da kanti ko yana da gidan mai, in yana tsiya baya taimaka musulunci, mu ce jama'a a daina shan mai a gidansa. Sai me? Jama'a a daina saye a kantinsa, a daina sayan kayan kamfanin. Sai ya zo da kansa wajen limamin juma'a ya ne roki alfarma, ya dawo ya tuba, tubtu ya jama'atar musulmi, sai ya yi bayani. Wallahi wallahi sai ya tuba wallahi. Kawai abin da ake so yanzu yadda aka farka ɗin nan ana son addini, wannan farkawar a rinka fuskantar da ita. Aikin malamai ne, aikin kuma masana ne cikin yan boko waɗanda suke wayayyu, aikin yan siyasa ne waɗanda suke wayayyu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu da malaman addini a gyara al'ummar gaba ɗaya ta samu shugabanci. Waɗannan rubabbun dattijan arewa da suka sayar da mu a wannan siyasar a jamhuriya ta uku, a manta da su, a yi musu sallan gawa tun kafin su mutu, an gama da su, a ci gaba kawai. Sun riga sun sayar da yancinmu da mutuncinmu, sun bayar da musulunci. Suna zaune ana zagin musulunci, ba sa iya cewa komai. In ba matasa matasan da muke samu yau, me za mu ce in banda matasa matasan da muke samu yanzu waɗanda Allah ya sa ake samu su a cikin siyasa na irin mutanen Zamfara ɗin yanzu, wannan me za mu ce musu in banda mai ta roƙon musu Allah ya taimake su? Samarin da suka taso, kaga gwamna da rawani, Allah ai ba magana ai. Ga gemu. Magana ɗaya ɗaya biyu dole kawai a yi gaskiya ko a fasa. Wannan ita ce rayuwa wallahi. Wani abun mamaki inda zaka san wanda suke yin shari'a ɗin suna bata kansu lokaci. Dab da za a fara azumi a Kano aka zo aka ce defy. Obasanjo ya zo wajen, gwamnonin arewa da dama duk sun zo wajen. Da Obasanjo ya zo TE, Obasanjo ya zo, ba ma wanda ya damu. Gani ya zo, waye gwamnan kaza ya zo, gwamnan kaza ya zo, gwamnan kaza ya zo, har gwamnan Kano ma da ya zo wajen kawai ba a komai ba. Wallahi can sai aka ce gwamnan Zamfara. Wallahi gaba ɗaya sai aka tashi tsaye. Dole Obasanjo ya tashi tsaye ya shiga sahu. Ya yi dole. Shari'a wallahi. Wallahi dole ya tashi tsaye. Sahu dole wallahi. Musulunci wasa ne. Wallahi kowa ya tashi kawai ya ji mutanen da ke wurin sun farki ana cewa gwamnan Zamfara, sai aka barke da kabbara Allahu akbar, aka tashi tsaye. Dole ba yadda iya shi ma tashi tsaye. Sai da gwamnan Zamfara je zauna, sannan jama'a kuma duk aka zauna. Shugaban su ya zo. Kaga su samu izzar a duniya ma inda sun gane wallahi ga abin da zai tara musu izza din a duniya tun kafin a je kiyama, a nuna su masu mutunci ne. A duk wanda yawa musulunci ta goma shi mukan ba za mu manta da shi wallahi, cikin sallah, cikin qiyamul laili, cikin sujuda tsakaninmu da Ubangijinmu cikin dare, ya sani bai sani ba sai mu yi masa addu'a ta gari. Ga irin wani sanata da ake da shi a nan, an ce wanda yake wakiltar mazaban Billiri ne da ina ne, da Kaltungo Idris. Kaga da gaske suke irin waɗannan matasa, da gaske. To waɗannan dattijan na arewa gaskiya fata dai muke su gyaru, amma ba mu da hope da yawa, amma dai muna fata, ko ba gaskiya ba, amma ba mu ba tsammanin mu, zaton mu ya kusa ɗebewa gaba ɗaya game da su. Saboda haka new generation ɗin da ke tahowa yanzu, yan shekara 40 ɗin nan, abin da yau kasa nan mazajen suke, nan mazajen suke. Bi iznihi ta'ala wannan karnin na musulunci ne a Najeriya da ko ina a duniya. Ina jin kun ji labarin shirin musulunci a Amurka yau da yamma. Kun ji abin mamakin da yake faruwa a Amurka. Pentagon wurin tsiya na ƙarshe kenan, inda daga nan za a tattauna a kaiwa wani hari, a jefa wani makami, masallacin juma'a ne yanzu a wajen a Amurka. Wannan karni ne wani wannan karni ne na addinin musulunci. Gara kar mutum ya bata lokaci, ya taho kar ya latti, wallahi kowa ya taho kar ya latti, ya samu sit kafin a jima ya bar wuri ya cika ya rasa wallahi. Allah ganar da mu.
Sai wannan bawan Allah ya ce ina hukuncin karɓan kuɗin haya na shekara tun kafin ya bayar?
In wannan matsalar tana da ɗan ɗaure kai ƙwarai da gaske. Ɗaure kanta shine farko dai ya kamata a ce ba zai bayar da kuɗi ba har sai ya yi shekara ɗaya. Wannan haka ya kamata a asalin mu'amalar. To amma idan ka bayar da wannan fatawar a halin yanzu haka, to kuma waɗansu za su cuci masu gida. Sai ya zauna in ya ga saura wata ɗaya sai ya matse kwashe kayan sai gudu a rasa inda yake. Kaga wannan illa za ta faru da yawa. To wannan shine illa da yawa. Gaskiya wannan fatawar tana da ɗaure kai ƙwarai da gaske. Kwanaki mun tattauna da waɗansu kan wannan, nace abin ya ɗaure mun kai.
Ka'ida dai kan ya kamata mutum sai ya gama zama a biya kuɗin, amma yanzu in kai haka za a cuci masu gidajen haya da yawa, mutane za su yi ta guduwa. Shi kuma musulunci mu'amala ce da ake kira ta akan la darara wala dirar, ba a san a yi cuci mutum, shi ma ba a san yi cuta. Da haka ni dai yanzu ba zan iya hana masu gidaje ba in ce da su bai halatta su karɓa ba. To sai dai kawai abin da za a ce da su, idan mutum ya zauna kuma ya fasa, kai a matsayinka na musulunci, na musulmi da ba ka son ka je lahira da haƙƙin wani, adadin watannin da bai zauna ba ya tashi, sai ka mayar masa da adadin wannan watannin. Wannan shine zama na adalci. Idan daga baya ya fasa ko ya canza gari ko shi da kansa kawai da ya samu wani gida zai tashi ko bai cika adadin kuɗinsa ba, to wannan kai kamata ya kamar masa na adadin kwanaki ko watanni. Wannan shine adalci tunda bai zauna a wurin ba. Wannan shine adalci. Da haka insha Allah za ku kuɓuta daga wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato abin da wasu suke yi idan mutum ya Idan mutum ya shiga haka, an karɓi kuɗin shekara ɗaya a hannunsa, bai kai wata 3 ba ya tafi ya bi wajen, sai a kulle ƙofa wannan waje, ba za a karɓi wani ba.
Eh, malam bari wannan ya gama. Eh,
To sai wannan shekara ɗaya ya shiga, wasu suna haka, wasu kuma in sun samu mutane sai su hada shi da wancan cewa to a ba shi kuɗinsa, amma idan ba samu kowa ba sai a bari wannan ba za a bai wannan kuɗin mafi yawa haka suke.
Ba za su mayar masa da kuɗinsa ba. A wannan ba adalci ba ne ba gaskiya. Gaskiya wannan ba adalci ba ne ba. Tunda dai bai zauna ba kan ya kamata a bashi kuɗinsa. In har mutum yayi adadin wata 5 kuma kuɗin shekara 5, kaga yanzu saura wata nawa kenan? Saura wata 7, ya kamata a bashi kuɗinsa na wata 7. Amma abin da suke na wani idan ya zo a ce to shi ya shiga ya baka kuɗin, wannan babu laifi in kuɗin sun kai abin da ka biya. Tunda ba lallai ba ne bai da kuke ciniki da wannan suka baka gidan kuma su ba wancan, sa iya ragewa sa iya karawa. Ya kamata dai a yi komai bisa ga adalci, shine ya zama daidai, ba san rai ba.
Wannan kamar cikakken bayani game da cross.
Eh. Mm.
Akwai cross wanda an aka gano kusan sama da 25 wanda China, India, ko ina da cross ɗin.
Eh. Mm.
To a jikin ₦50 ɗin ma akwai cross. A wannan sabon ₦100 ɗin ƙarara yake akwai cross a jikinsa.
Mm.
Kuma ga sun ce a cikin wannan wata ɗaya ko biyu mai zuwa za a yi ₦500 da sauransu. Ba mamaki kuma a yi ma hoton Jesus ɗin ko wani abu. Saboda haka yanzu mutum ya iya ɗaukar ₦100 ya sa a jihunsa ya sallah da shi kawai.
Me zai hana? Za ka ajiye ta ne a waje kai asaran ta? Ai da can akwai hoto ma a jiki wanda yake illa ne, amma kuma duka sa ta aljihu. Hoton Sardauna ko hoton Tafawa Balewa ko hoton waye, ai duk illa ne wannan, duk hotuna ne. Amma ba za ka ajiye kuɗin ka a waje ba. Tun da idan ka musulunci yana ba dukiya muhimmanci wajen kare ta, ba ya da asalwantar da ita ba. Kaga a nan gurin yanzu ne ya kamata yan boko mu su fara rubuce-rubuce kenan akan wannan, da kuma yan siyasar mu din waɗanda suke wakiltar ma majalisa ta tarayya da senate su fara dogon turanci a kai, akan cewa ga abin dan me an ce Najeriya secular state ce, me kuma na sa cross a jikin naira, a jikin kuɗin mu. Yanzu ne ya kamata a yi magana. Saboda haka dan Allah duk wanda Allah ya baiwa basiran da za su iya rubutu a cikin jaridu ya kamata su rinka yi. Kar mu raina kanmu. Yanzu marubutun ma arewa duka nawa ne wai? Ni dai wanda nake yawan ganin marubucinsu da a arewa wanda yake wakiltar musulunci da kaza da kaza da kaza, in ba waye waye Tulde, wani mutumin Tulde nan gurin wanda yake yawan rubutu a Weekly Trust, Aliyu Tilde, ire-iren su haka ba su da yawa masu da yawan rubuce-rubucen mu. To ya kamata dai a samu wannan mayawaita rubuce-rubuce. Gashi muna da yan boko da yawa, amma sai a yi ta barci ana computer game.
A gan shi.
A jikin dai ₦100 ne, amma a ɓoye yake da yawa ta yadda sai mutum ya yi izina zai iya ganewa. Kowa a same ta ya duba.
Sai malam, sai idan an kawo maka kwastoma don sayan kaya, zai iya tun da yake cewa sai ka ba shi wani abu kafin ya kawo maka kwastoma.
Ci gaba. Ai gaskiya ko? Eh. Ban ji ba.
Zai iya tambayar ka gyara kawo maka kwastoma ɗin. Kawo maka kwastoma da ya zai iya tambayar ka gyara.
A'a, in dai lokacin da ya kawo kastoman ba kai ne kace ya kawo ba, shi ya je kawo shi, ba da dama ya nemi wannan daga wajenka. Amma in shi ne daga yanzu zai ce wani kana son kastoma in je in nemo maka, in na kawo zaka bani kaza, wannan ya halatta ka karɓo naku.
Amma ya zo ma'ana ya san ba inda zai samu abin sai wurinka, ko da bai kawo shi ba in ya zo yana yawo shi da kanshi tambaya za ta kawo shi. A nan ba zai sharɗanta ba sai in ka ga dama kai masa ihsani. Ina ga sai mu dakata haka a kira sallah, sannan kuma bayan kiran sallah sai mu ansa ko da akwai wanda ya ce yana tambaya cikin tafsirin da aka yi bara kowai zan baka wannan alfarmar, sannan kuma sai mu ansa guda biyu sun zama uku kenan, shikenan sai mu yi abin. Yanzu a kira sallah.
Ƙarin bayani da ya game da al'ummu da ake na masifa in ta taso. Akwai hadisi da gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alƙunut na wata guda. To ko akwai wata bayani daga baya wanda aka samo cewa a yi ta yin alƙunutun kawai babu iyaka, a yi ta yi.
Ba wai a ce ba iyaka ba, ana yi ne har zuwa lokacin da Allah ya yaye wannan abu. Amma shi wancan da ya na wata guda aka hana shi daga baya yana la'antar kafirai ne, kafiran Makka, daga baya sai aka hana shi. To cikin ikon Allah waɗanda aka hana shi la'antar tasu daga baya waɗansu sun musulunta a fatahu Makka. Wannan daban da na nawazil kenan. Shi na nawazil gurgudan lokacin da ake ganin musibar da ake alkanut din dan ita ta kaushi kenan. Eh.
Wannan shari'a da musulunci ake wato za a ci gaba da yi kenan har lokacin da Allah ya ba
Me zai hana sosai kuwa za a ci gaba da malam me tambayar ka?
Malam, na ji wani ya tambaye ka cewar idan mutum ɗaya ya tashi zai tafiya, wannan mutum 20 ne, in suka zama su biyu sun zama 20 guda biyu, in sun zama su uku sun zama mutane. Kace to idan suka amma abin da zai samu sai kace masa wannan hadisi ne sai sai kace amma inda zai samu sassauci sai dai in ya je tasha ya shiga guruf tare da mutane shine ya samu sassauci.
Wannan ai hadisi ne muka karanta, ka daina cewa na ce hadisin annabi ne. Yace ar-rakibu shaytan war-rakibani shaytanani was salasatu rakbun. Mahayi shi kadai idan ya tafiya ya ce shaytan, idan su biyu ne shaydanu guda biyu, in sun kai su uku to sun zama ayari. Haka hadisin ya ce. Malamai na kafa hujja da shi akan karhancin mutum yayi tafiya shi kadai ba tare da abokin tafiya ba. Shine abin da hadisin ke nuna wa kenan, ko su biyu kadai ba tare da na ukun su ba. Amma idan mutum yana cikin motar haya kaga wannan ai sun zama ayari, ko da ba wanda ya sani a ciki amma dai suna ciki da yawa, kaga sun zama ayari kenan.
To malam, idan ya shiga garin kuma inda zai ɗora.
To yanzu kuma akwai wata fitina ta zamani, kila idan baka da abokin tafiya kace kawai da wanda gani zaka ɗauke shi, baka san waye zaka ɗauka ba. Dole za a lura da irin waɗannan al'amura. Hadisin yana nan, larurori na rayuwa kuma na yau da gobe wanda za su iya sa ko a yi aiki ko kar a aiki da shi kuma suna nan. Haka mutum zai kalla. Amma dai wannan hadisi ne daga annabi kuma ingantacce ne. Shi da wanda ya kamata mu sani. Annabi ya ce wanda ya tafiya shi kadai, mahayi shi kadai ya yi tafiya daga gari zuwa gari shaidan ne. In sun biyu ne shaidanu guda biyu, in sun kai uku to sun zama ayari. Haka ake son tafiya ya mutum ya zama cikin ayari.
Mana in za ka yi tafiya.
Sai bayanin a fili yake.
Na shi ne in za ka lura ba, in za ka yi tafiya harkan kasuwanci, ɗan uwanka ko ɗan uwanka za ku tafiya da ku samu cinikin da za ku yi a wannan kasuwa ba kace sai ɗanka.
Na yi mamakin yadda ba gane ba. Eh?
Ka zama shi.
Wai sai nasa me kuke ban san lokacin da ake, ina jin lokacin da nake magana kuna surutu da juna. Ko kuma lokacin idan mutum yana son dole sai ya tambaya har baya fahimtar me nake cewa, jira yake in shaki numfashi ya yi tambayarsa. Kaga mutum ba zai fahimta ba. In ba haka ba na ce wannan hadisi ya inganta, lalurorin rayuwa kuma suna nan wanda za su sa a yi aiki da shi ko kada aiki da shi, ba haka na faɗa ba. Eh?
Wani abu da annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallama idan har akwai shu'umci yana kasancewa daga mace ko gida ko doki. To tambaya da yake game da ma'ana hadisin da kuma alaƙar da yake cewa da wani hadisi da yake cewa la tsaira wala tara wala sauransu.
Wannan hadisi da ke cewa in har akwai shi'umci to cikin gida ne da mace ko abin hawa. Malamai suka ce abin da hadisin yake nufi shine galibin abin da mutane suke shi'umtawa a jahiliya. Galibi idan abu ya faru sukan canfa matar su ce kila dan yayi aure kaza ne ya samu arziki ko ya rasa, ko kuma dan saboda abin hawa kaza ne ya samu arziki ko ya rasa, ko dan ya tare a gida wuri kaza ne ya samu arziki ko ya rasa. Wato annabi na ba da labarin canfa canfan mutane ne, ba hukunci ne yake bayarwa ba. Wancan kuma yana cewa la tiyara wala kaza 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 kaza, yana korewa ne. Saboda kaga hadisan ba su ci karo da juna ba. Akwai Waɗansu 'yan uwa da suka bugo waya don neman ƙarin bayani cikin mata ne waɗanda suke cewa yawanci akwai mazajen da ba sa zauna su yi hira da matansu. Da daddare sai mutum ya tafi sai lokacin da aka gan shi. Kuma waɗansu kuma suna da gajiyawa wajen haƙƙin mata da ya shafi larurar rayuwa na yau da gobe. Wani ko cewa aka yi abu kaza ya ƙare na amfanin gida, to sai ya ta masifa, ya ta faɗa. Haka dai da dai irin waɗannan abubuwan sun kawo kukansu da yawa. Ban san su, ban san daga wace unguwa suke ba a duniya dai, a nan dai garin dai. Suka ce kuma ku ne kuke haka, ku masu zuwa karatun nan. Suka ce to a ji tsoron Allah a faɗa muku karatun nan ku ringa aiki da shi. To abin da zan karanta mana waɗansu nasoshi na Qur'ani da na hadisi. Farko dai, ita mace da take ƙarƙashin ka tana da haƙƙi a kanka na ciyarwa. Dukkan abin da ya shafi buƙatar gida dolen ka ne, tunda Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Duk ma'abocin yalwa ya ciyar daga yalwar dukiyarsa kar ya kauro, wanda aka yi takaita masa arzikinsa kuma ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Wannan tilashinka ne ka ciyar da iyalinka, har ma ana raba aure ga wanda ya kasa ciyarwa. Duk kun san wannan a karatun fikihu, cewa idan miji ya kasa ciyarwa to ita ko dole ta buƙaci abinci sau uku a yini, tunda ba mala'ika bace ba, kuma shi ya kasa, aka yi aka buga aka buga, to sai a raba su, ya kasa ciyarwa. Kuma wanda ma baya da halin ciyarwa shi ma aka ce ya haƙuri yayi ta azumi. Allah da kansa ya ce wali yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Matar Abu Sufyan ta zo ƙara wajen Annabi, ta ce Abu Sufyan yana da dukiya amma marowaci ne, sai rinka yi mana koro, baya ba mu abin da yake wadata ta ni da yayana. Ya halatta in ɗauki wani abu cikin dukiyarsa ko da bai sani ba? Manzon Allah ce ke ɗauka ko da bai sani ba, sai dai ke ɗauka ta hanyar da ta dace, daidai ruwa daidai tsaki, kar ki so kanki, amma in kin ɗauka biki sata ba. Dan an nuna mana dukkan su wajibcin kulawa da wannan. Saboda haka kai miji wajibinka ne ka kawo abinci, ka kawo wato ainihin sabulun wanki, ka kawo sabulun wanka, ka kawo wa matarka tufafi, duk wannan wajibinka ne. Kuma idan ta ce maka abu kaza ya kare, kada ranka ya ɓaci, ka yi fatan Allah ya baka, in ma baka da shi Allah ya baka ka kawo. Amma ranka ya ɓaci, ya kake so ta yi? Ta fita ta nema da kanta? Kai ma ka san baka yi adalci ba a ce ma babu kaza kuma ranka ya ɓaci. Dan me ranka zai ɓaci an ce maka babu kaza? Na yi ƙoƙari in tambaye su in ce to ku tsakaninku da Allah da mazan suke fita suna yin hira, ku kuma dan Allah kuna yin ado ku a gida? Dan ka ji wani kamar makamin da yake so kenan. Illoli ne namu, dole mu warware su. Da na ce tsakani da Allah kuna yi, suka ce wallahi suna yi gwargwadon hali, amma abin da yake faruwa shine kayan adam wata rana ko sun ce a kawo ba a kawo. Wannan ma kuma suna da gaskiya in ba a kawo. Idan sun ce a kawo kayan adam ba a kawo. Sabulu din da mutum ba zai so mai kanshi ba sai je ya sayo wanda mara kanshi ko da yana da hali kuma. To magallantana maganan wani ko ya kawo turaren wuta ko ya kawo turaren fesawa in za ta fesa ya rinka jin kanshi a jikinta, wani duk baya yin wannan. Wallahi wannan fa duk sake ne namu. Matar ka da ka ta an gama. Matar ka fa ita ce za ta katangance ka daga fadawa cikin zina. Duk wanda ka gani a titi ta baka sha'awa, abin da ake so ka je gida matar ka ta biya maka buƙata. Annabi da kansa wata mace ta gitta ya tashi ya je gida biya buƙata wurin matarsa. Ya fito ke cewa sahabbai, mace in za ta fuskanto cikin taro tana fuskantowa ne a surar shedan, shedan na ƙawata ta, ko ba ta da kyau, ko ba ta kai matar ta ba ta tarka kyau ba, sai kaga shedan na nema nuna ma wani abu a cikin ta zaka yi sha'awa. Manzo Allah ce duk wanda ya samu haka to ya je gida ya biya buƙata wurin matarsa. To shikenan sai kaga wani abu a waje ya burge ka, ko wani daurin dan kwali, ko wani gyale, ko wani takalmi, ko wata sarka, ko wani zobe. Wannan wanda ka gani a wajen ya burge ka dai ka san haramun ne ko? To ka je ka sayo wannan abin da ya burge ka sai ka kai gida wurin wa? Wurin matarka.
To amma kai baka je ka sayo mata wannan ba, kuma kana son idan ka je gida ka ganta kwalkwal kamar wancan ta wajen, ka san kai ba baka yi adalci ba. Na yadda in ka saya ta ki tana da laifi, dan akwai matan da za a sayo musu kayan ado ba sa sawa daga sallah sai sallah, sai kuma ranar da za su je gidan biki. Duk ranar da za su je gidan biki tun da asuba sun fara goge kaushi. Waɗansu matan haka suke, kaga wannan ba su san ciwon kansu ba. Amma akwai waɗanda suna iya kwatantawa daidai gaskiya, kawai mijin ne dai kuma shi kuma ya zama ya kan gare da yawa, ya bijire da yawa. Manzon Allah ya ce istausu bin nisa'i khaira, istausu bin nisa'i khaira. Kamata ya junan ku rinka wa juna wa'azi kan a kyautatawa mata, junan ku su yi wa juna nasiha da wasici kan yi wa mata alkhairi. Haka manzon Allah ya ce a aikin hajji na ƙarshe da zai tafi, yake jaddada mutane wannan, ya ce fa innahunna awanun, su mata wurin ku yadda ka san bayi, ya kwatanta su da bayi. Saboda me suka zama kamar bayi? Suna gida ba sa fita sai da izinin ka. In leƙe ka zo ka samu tana yi sai ranka ya ɓaci. To kai kuma baka zauna gida ta kalle ka ba, kuma tana son ta ga ɗa namiji, kai baka zauna gida ba. Akwai kuma wanda in shi ma in za shi wani wuri waje ne zai ado, amma in yana gida sai ya zauna birgitsatsa. Sai ga mutum daga shi sai gajeren wando da wata babban riga kamar kwato daga bakin kura a cikurkuye haka, kuma gashin kansa bai taje shi ba, gashin gemunsa bai taje shi ba, kila idansa da kwansa kwansa, wai a gida yake, da an jima ya hamma, da an ya za a ce sha'awar ka dan girman Allah. Kuma ka san baka yi adalci ba. A gida kawai zaka tashi ba, irin ranar Lahadin nan ba zuwa aiki, ranar Asabar ba zuwa aiki, ka tashi in dai ka tabbatar ka gama bacci, sai ka tashi ka je kai wanka, ka yi ado, ka sanya turare, ka karya hula kamar zaka je wani wuri. Ina zuwa ne? An gaice ka daura aure? Ce ba wani, kawai na yi miki ado ne yau, ke ba dan ki dana. Dariya har kunnanta wallahi, har kunne, ko ƙarya kake sai ta dariya. To haka za ka yi wa matarka, kai ma ka yi mata ado. In dai baka mata wannan ba, kai ma ka san baka biya ta hakkinta ba. Kai kana so ta maka ado, kai ba za ka yi mata ba. Kana so ta maka hira, kai ba za ka yi mata ba. Duk matsayinka ne bai kai matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya tsere da Aisha, lokacin da ya tsere da Aisha shekara ta nawa, shi shekaru sa nawa? Dan Allah fa, annabi yana dan shekara 50 fa da wani abu fa ya tsere da Aisha, shekara 50 da wani abu. Ita kuma lokacin nan ko shekara 15 bata kai ba, ya tsere da ita. Ka duba wannan al'amari fa, saboda matarsa ce dan ya ɗauke mata kewa. Mutane sun zo Habashawa suna wasa da mashi, su jefa su tafe, su jefa su tafe cikin masallaci. Aisha ta ce tana so ina son in yi kallo. Manzo Allah ce bismillah. Aka je tsaya daidai ƙofar gida, ya haka ya dan lankwasar da kafadarta, ta ɗauke haɓarta ta dora akan kafadarsa, tana ta kallo. A jima ya waiwaye kalle ta ce kin gaji? Ta ce har yanzu da saura, ban gaji ba. Aka yi tai, aka yi tai, kin gaji? Har yanzu da saura. Aisha ta ce ni fa na magaji da kallon, amma so nake sauran mata su gane matsayina wajen annabi. A san ba dama ce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Dan haka ya kamata mutum ya rinka ɗauke mata sakewa idan suna gida ɗin nan wata, dan Allah wata rana ka sa kanka takunkumin fita, ka zauna gida ka yi ne, kar ka je ko ina, ka je ya ake ji. Lafiyar ka kalau, ba zazzaɓi, ba komai, ba ruwan sama aka yi ba, ba tsananin sanyin hunturu ake ba, lafiyar ka kalau, har kawai ka ki fita yini biyu, dan Allah ka ɗanɗana ka je ya ake ji. Wallahi wahala ce sosai da sosai. Kuma wata rana a dan bar maka yara a tafi unguwa, a bar maka yara biyu ko uku ka gani, wallahi sai ka zama dan ƙaramin mahaukaci, wallahi baka sani ba. To amma su koyi suna nan ai musu tsaya tsaya, dan me ba za ka tausaya musu ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah game da matanmu. Na tabbatar suna da kurakurai, amma ka ɗauke ta a ita mace ce, sunanta mace, hankalinta ba irin naka ba ne ba, ko da ita ta haife ka kuwa. Da nassin hadisin manzon Allah, da nassin ayar Alkur'ani mai girma, tunaninta ba irin naka ba ne, ko da ta girme ka, ballantana kuma kai ne ka girme ta. Akwai bacin rai a matsayin ka na dan adam, rai zai ɓaci, amma kai haƙuri, ka jure, ka hakura, ka hakura, kai ma sai ka tana aika mata abin da baka kyauta ba, to sai ka samu hutu. Ko matar ka zauna ku hira da ita, in baka zauna ku hira ba, da wa za ka je ku hira? Ku ko mata ku kuma ku kyautata, ku ɗan rinka ado, kuna ɗan gyara jikinku, kuna tsafta. Duk inda yake tare datti, mace ta rinka kautar da datti daga jikinta, ta rinka gyara kitso akai akai, kar ta bari kitso har sai ya lalace, ya abin nan gashi ita ba a ɗaure ba shi ba, a ta rinka gyara jikinta, kuma gashin hamata a rinka askewa, kuma ana sa turare kuma a wajen dukkan wani mahaɗa. Sai da manzon Allah ya nuna wa al'ummarsa cewa a rinka dukkan wata mahaɗa da datti ke taruwa, manzon Allah ya ce yana daga cikin fitra a rinka gusar da dattin wurin, irin nan gurin gwiwar hannu, irin gwiwar kafa, Irin nan wuya, irin nan hamata, irin ina ne, ya ce kuma a rinka aske gashin hamata, aske gashi na gaba, aske menene, duk wannan saboda mai tsafta. To galibi waɗansu mata ba sa kula da wannan. To in ba sa kula da wannan, suna da ƙarancin wannan tunanin, kai zaka koya mata ko ta hanyar wayo ko ta hanyar dabara ko ta wace irin hanya. Amma dai rufin asirinka, ka samu matar da za ta ɗauke maka kewa, ta hana ka sha'awar wata a waje, don ya kasance kun mutu kun shiga aljanna. Wannan shine ake buƙata, ku rayu kai da ita ku mutu ku shiga aljanna. Amma menene amfanin ko da lokaci ana cikin jidali, ko kai kullum kana titi ba za ka dawo sai ƙarfe 12 na dare? Me alherin da ka samu a bakin titin nan? Banda yi da mutane fa galibi ba abin da ake, banda zage-zage ba abin da ake, banda labari na shirme na labarin siyasa, labarin ƙwallon kafa, labarin haka dai, labarai marasa kan gado. Ka zo ku zauna gida mana kai da iyalinka. Kuma in kana da abin hawa, ga wanda yake ko da mota ko da wani abu, wani lokaci ya ware wata rana ko da da yamma ne, ya ɗauki iyalinsa ya kai ya kamata dai mu dan zagaye gari kuma ku ga gari, a dan fita kuma bayan gari haka, a shako iskan gari, a fita nan gurin, a dawo nan gurin, a dawo gida. Me wai duniyar, wai me duniyar da ya wuce wannan? In baka more ba nan kai ne ka cuci kanka, wallahi tallahi. Me duniyar in ba wannan ba? Ka san yadda za ka yi ta zama ta gari, shikenan ta ɗauke ma kewa. Ba abin da ya fi daɗi idan matarka ta zama ta gari kuna hira, sai a awa 2 su wuce baka san ya wuce ba. Shikenan kuma ku yi zumunci. Wata rana a je a gaida waɗanda suke yan uwanka ne kai da ita, wata rana danginta ne kai da ita kuka je tare, a gan ku tare. Wani lokaci fa ba abin da mace take so illa a ga sun taho da mijinta, wannan mijinta ne. To kai baka taɓa mata wannan gatan ba. Duk inda za ta je unguwa sai dai ta tsaya a nan gurin tana jiran ɗan tasi ya zo ɗauke ta ko ɗan kabu kabu ya fizge ta a guje yana taka birki. Ko kana da abin hawa wai kai ba za ka kai ta ba, sai dai ka jefa mata kuɗin tasi. Za ka fita ana tambayar kana shan ƙanshi, ka jefa ga kuɗin tasi ne ki ɗauka, ka watsa mata ga kuɗin ɗan kabu kabu nan, ka mutunta ta kenan. Baka mutunta ta ba ko baka mutunta aure ba. Sai mu bai wa zukatan mu haƙuri, mu lallashi zukatan mu, mu ji tausayin su, mu yafe musu waɗansu kurakuran su, mu kuma gyara waɗansu halayen su waɗanda za mu iya gyarawa. Shikenan a tafi a haka. Amma dai dama mu ce sai mun same su 100% ba zai yiwu ba. Haka manzon Allah ya ce 100% sunanta mace, 100% baka isa ka same ta ba. Ba karatu ba, ko lauhil mahfuz ta je ta dawo, ba shi ne ƙarshen karatu ba. Wallahi 100% dai ba zai yiwu ba. Manzon Allah ma bai samu 100% ba. Ba nan gurin mu karanta hadisin Aisha ba, rigima ta faru tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo wajen sayyidina Abubakar, manzon Allah na bayani take cewa to a dai faɗi gaskiya. Jifa manzon Allah za a faɗa wannan magana. To ya zaka yi kai yanzu in kai aka faɗa wannan magana, da zaka yi dan girman Allah? Ka ji matarka kana magana ce to a ji tsoron Allah da ya faɗi gaskiya. Wanda aka tauro wa duniya gaba ɗaya wai na magana ana cewa wai a faɗi gaskiya. To idan manzo Allah ya faɗi gaskiya ba zai faɗi gaskiya a duniya. To Allah fahimtar da mu da su, kuma Allah ba mu hakurin zama da juna. Duk abin da zai kawo rashin jin daɗin rayuwar aure tsakaninmu da su Allah ya kare. Kuma Ubangiji ta'ala ya sa mu gane kurakuran mu da su domin mu gyara. Akwai kurakuran da suke na mata ne, muna fatan Allah fahimtar da su su gane su gyara. Akwai wanda suke kuma namu ne maza, kuma Allah ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sai lokaci na gaba, gobe dai yawar haka insha Allah ina jin ina Jos. Wanda akwai wasi da aka shirya zan gabatar a Jos. Idan na gabatar gobe da dare, sannan kuma jibi in wuce Kano, sannan kuma wata na gaba insha Allah kuma mun sake dawowa in Allah ya yarda. Lokaci na gaba nan dai da waɗansu 'yan makonni ba masu yawa ba insha Allah, kaɗan ba masu yawa ba.